Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, ku saurari babbar wata muhimmiyar hira wacce za mu kawo muku. Ku saurare mu ku ji wannan hira wacce za mu gabatar muku yanzu yanzu in Allah ya so ya yarda. Yauwa, to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu muna tare da na'am, yanzu kafin dai in ce komai a wannan tattaunawa da za mu yi, ina so ka fara bayyana wa masu saurare sunanka da kuma inda kake a zaune kafin mu shiga hirar da za mu shiga.
Assalamu alaikum jama'a musulmi gaba ɗaya, na muku fatan alkhairi.
Amin wa alaikum salam.
Kuna magana Musa, kana magana da Suleiman.
Na'am.
Ni mutumin Najeriya ne.
Na'am.
Mutumin Jigawa ne, ni mutumin ƙaramar hukumar Ankwashi.
Na'am.
Karkarna kenan.
Karkarna, na'am.
To amma ina zama a Saudiya ne.
Kana zama a Saudiya. To Alai Suleiman, alhamdulillahi mutane da yawa za su ji daɗi, wato gashi kana garin Saudiya duk dai da kana da ra'ayin wannan wasa na dambe. To amma Alai Suleiman, muna so ka gaya wa masu saurare wane ɓangare kake supporting? Akwai Gurmaɗa, akwai Kudu, akwai Jamus. Wane ɓangare kake supporting?
To Musuba Kano, ni mutumin Karkarna, to ai kasan ina arewa ko?
Kana arewa, na'am.
Kasan ina arewa. Ina arewa, ai kasan ina arewa, ai kasan ba zan koma wani ce ina ko ina wani, kasan dole ni ina arewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko da ta yi daɗi ko ba ta daɗi, ai dole gida gida ne ai ko.
Gaskiya ne, kana arewa, gaskiya ne.
To ka gani. To amma ina kallon wannan duk wasannin da ake yi, muna ta kallo a waya, muna ta kallo a waya.
Kuna kallo duk wasannin da muke ake sawa. To yanzu
Wani wasa yana baka daɗi, wani wasa yana baka haushi.
To yanzu Alai Suleiman, na'am, gaskiya ne Alai Suleiman. Alai Suleiman, to yanzu a wasannin da kake gani, wani wasa ne wanda ya faranta ma rai ko kuma wanda ya bakanta ma rai a wasan da kake kalla?
Eh, wasanni na kallo, kaga wannan da ya ɗauki wannan kujerar nan ta mulkin wanda suke ci a mulki, ina jin daɗi wannan, na ji daɗi sosai.
Na'am.
To akwai wani wasa da ake so a haɗa Autan Mamman da wannan gayan nan, me ake ce mai, Takwasara kuke ce mai?
Eh, Dogo Mai Takwasara.
Yawwa, to wannan kaga wasan ma da aka hana na ji daɗi, kuma da wannan ya zo, ka san in mutum an ce maka kana ƙarƙashin shi, kana yin wani abu ko yana baka wani abu ko kuma kuna mutunci, kaga wannan ka ba mutum girmanci, ba wai ka faɗi ba ne ba, ka ƙaru, haka ne?
Haka ne Alai Suleiman.
To da Mai Takwasa ta zai ce to shi in dai shi ne shi da Autan Mamman ko girgi aka ba shi ba zai ta wasa da shi. Kaga wannan na ji daɗin shi, na ji daɗin a lokacin ba har na kira shi in mai kyauta, to Allah bai sa muka gana da kai ba.
Eh, gaskiya ne.
Kalman shi na ji daɗin magana nan da ya faɗa. To amma yanzu akwai a taƙaice da akwai wata magana da ya bani haushi kwanan nan, na ji haushi, in yanzu haka na kalla abu wallahi ba zan iya bacci ba, haushi nake ji wannan rayuwa.
Kamar menene Alai Suleiman?
Yawwa, kamar Garkuwar Cindo, kaga Garkuwar Cindo ba wai ko da kuɗin adam kullu suna kasa daɗi nake ji.
Eh, gaskiya ne.
Tunda ba wai ɓangare na ke, to amma abun da aka mai na ji ciwon wannan abun, na ji ci wallahi wallahi na ji ci wannan abu, in dai har na kallo kawai zan kasa bacci ne, na rantse da Allah.
To
ita rayuwa ba a sa mutum dole.
To gaskiya ne Alai Suleiman. To Alai Suleiman, misali kamar wani abu ne wanda aka yi masa ka ji haushi?
Yawwa, akwai wani yaro wanda ya taso yanzu, wanda ya taso yau yau ma ya taso, yauce ma ya taso, har yana ta kurare. Mutum ya ringa rage shaye-shaye. Na san wannan yaron shaye-shaye yake yi. To kuma mutanen shi wanda suke goya mai baya, me ake kiran ko sa su ko waye ne ake kiran yaron nan?
Eh, Zazu kenan. Eh.
Masha Allah, na gode shi. Ai an aya ko lokacin da wani mutum ya ce dole dole shi yaron ya ringa takura mai sai ya yi wasa da shi, sai ya wasa da to mutum ya ce bai, kuma ga yaran shi sun ce su zo su yi. Ai in dai kana da yara to in dai kana da yara ka bi yaran ka gaba da in ka kakkace yaran sannan sai ka koma uban gidan. Haka ne?
To Alai Suleiman, baka ganin shi Zazu so yake ya ƙara yin suna akan Garkocin da shi sa ya matsa masa yake so sai sun yi damban?
Eh, to yana son suna tunda Mutane sun je sun wa Garkuwar Cindo asiri, sun riga sun mai asiri, suka ce dole dole yaro ne ya zo ya takura mai. In ba mai asiri yaron nan ba zai zo ya kama shi ba, zai takura mai, ya ringa takura mai cikin mutane, ya ringa zuwa dole dole sai su yi wasa. Dole dole sai sun wasa. Ya san a ranar in bai kama shi ba to asirin da aka masu to ba zai amfani ba in dai har ba ya wasan nan ba. To kaga amma an mai asiri yadda lalle ya takura mai ya kama su wasa saboda don gurin su ya cika.
To tsaya. Ali Suleiman, akwai wata tambaya. Ka ce kai ɗan arewa ne, haka ne?
Ni tabbas ni dan arewa.
To kuma gashi Zazu ɗan kudu ne. Kuma gashi ka ce Zazu kana tunanin asiri yayi wa Garkuwar Cindo ya bige shi.
Ba wai ma wai asiri suka yi.
To tsaya.
Ba hadda wannan.
To
akwai wani mutumin da ina kai ka, akwai wani mutumin da yake cewa wai shi in dai har Garkuwar Cindo bai ka ya sa 50,000 kuɗi ne. 50,000 kuɗi ne. 50,000 ba kuɗi ba ne bai. Inda gaske ne ya sa musu 500,000 ko 700,000 haka. Inda gaske ne.
To tsaya.
In ko da an kashe ya san asiri an mai, ya san zai samu wani abun da ya samu. Amma ya sa wai in dai har bai kama, in dai gobe ba su yi wasan nan 50,000 to ya mai ritaya dambe. Dambe miye ne shi a damben da zai ci har zai mai ya kasa mutum don kuma asiri ka ce naira 50,000.
To tsaya Alai Suleiman.
Bayan haka a rayuwa.
Alai Suleiman.
Ina jin ka.
A baya mun ga an yi damba da Ramadan da Garkocin da a Kano, haka ne?
Na ga wannan, na ji daɗi da Ramadan ya kashe Garkashu, na ji daɗi. Ai ba wannan ba.
To tsaya, tsaya ka ji, tsaya tsaya Alai Suleiman. Ka ji daɗi da Garkoci da Ramadan ya wuce Garkocin do.
To ai Ramadan nawa ne.
To tsaya ka ji.
To ai nawa tunda musulmi ne, amma shi Ramadan nawa ne.
To abin da nake so, shi Ramadan ba asiri ya yi wa Garkocin da ba ya bige shi, ko kuma ba addu'a ya yi masa ba?
Yawwa, masha Allah, na gode wannan tambayar da kame.
To.
Shi dambe ana asiri, amma asiri, amma ai ba tilasta dole dole sai ya je takura Garkuwar Cindo. An yi haka ko ai ba haka ba?
Eh, a'a.
Eh.
A'a.
An takura mai ne ya je kama Garkuwar Cindo, an sa shi dole ringa hana shi wali cikin mutane, cikin yaran shi, cikin manyan mutane, duk inda ya je ringa daga mai, yana buɗe mai ido, yayi haka?
A'a, ba bai haka ba.
To shi wancan yaron bai yayi haka ko bai yi ba?
Eh, shi yayi, ya bi shi yana cewa ya zo lalle lalle sai sun yi wasa.
To shi yanzu yayi adalci haka don an yi asiri, an yi adalci haka?
Yanzu Alai kana ganin cewa yauwa, ina jin ka Alai Suleiman, kamar maganar da muka yi da kai a ta shi wannan yaro Zazu. Ya fito, kana ganin ya zo an haɗa su damba da Ali Kanin Bello, ya zo zai kama Ali Kanin Bello, amma saboda kansa yana ciwo ya tafi Abuja ya je karɓo magani ya dawo.
To sun hange abun ba kyau, sun hange, sun tura, sun ce maza ya gudu.
Eh, a'a, ba fa gudu ayi ba, magani ya tafi ya shawo a Abuja, ka san eh.
Ok, za a je yi tsafi ke ka ce min, in ka ce min za a je yi tsafe tsafe, na yadda wannan magana, zan amfani da wannan zancen da ka faɗa. Amma ka ce maganin ciwon kai, ka ce maganin ciwon kai, to wannan ai ba zan taɓa yadda ba musu.
A'a, to mutum kai Alai ka san cewa in mutum koda yana da lalura haka zai je sha magani ya dawo, ai masa uzuri a ce zai je karɓo magani ya dawo, ko ba haka ba?
Eh, ni ba na ki ba, na ce zai je tsafe tsafe, za su je su yi tsafe tsafe a kan Ƙanin Bello, na yadda. Amma ka daina ce wai maganin ciwon kai. Maganin ciwon kai gashi na a Kano, a Kano ko tirela na za ka ai za a same shi a Kano inda maganin ciwon kai. Sai dai in ka ce min za a je tsafe tsafe, o wannan ba matsala, na yadda.
A to
In ka ce min za su je su yi tsafe tsafen su, na yadda.
To Alai
Maganin ciwon kai, in ka ce ciwon kai shine ba na so ka ce maganin ciwon kai. Ka ce min kawai zai je karɓo magani.
A'a, maganin ciwon kai ne ba da. To yanzu misali, ai baka ga cewa shi ya zo ya kama Alƙanin Bello da hannunsa ba ma, ya ce Alƙanin Bello ya ɗaure, ko baka ga gurin ba?
A to Tiramon shi ya ga mai gaskiya, jiya kama shi mana, Tiramon ɗin shi ne suka tashi a
A'a, to Tiramon kuma ai baya shan ko ya aka kasance?
Duba bakin mana, in ka duba bakin ma ai ka san yana ce mutum yana magana baki yayi fari far, kuma yana idanuwansa yana buɗe ido. Ai ka san wannan, kuma an cewa Bafulatani ne, Bafulatani har wannan zai wannan tsarin ma.
Alai Sule dai
an san shi ko an shi Bafulatani an san an tako shi.
Yawwa, na san an tako shi to ba zai taɓa yadda ni. Amma shi da mutum zai buɗe ido, yana buɗe ido yana cewa shi ana zuga shi.
Alai Sule, ku kiyayi fa wannan yaron Zazu, saboda yanzu an ce kaga waɗanda suka rage masa Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara da kuma Autan Mamman.
To ce na ce maka wannan da kake zanawa, ce na ce maka ni ma zan ba da gudunmawa na. Lokaci yayi, lokacin sadakan kwana 3 kenan.
A to misali Zazu ɗin zaka ba gudunmawa in ya bige su ko yaya?
Ya mutu kai, ya kama su mana. In mutanen uku nan ni da ina ba shi shawara, tunda ka ce Bafulatani, ina ba shi shawara, ni Bafulatani ne, ya haƙuri kai ya kama wannan mutane dan Allah dan Annabi. Na haɗa shi da Allah da kar ya kama su, ya haƙuri ya kama yara yaran tuku. In ya ringa bubbuga yara yaran, Allah bai sa bokancin nahi asirin nahi yana tasiri akan yara yaran. Yau wato a nan ne, amma ya daina hangen sama, hangen saman na yafi ƙarfin ci fa gaskiya mu.
Ba ka ganin idan an ci manya shine ake samun suna, tunda yanzu ya ci garkocin da yanzu Alƙanin Bello ne a gabansa, kuma sannan ya taho gurin Dogo Mai Takwasara.
Ok, to shi ke a to ai tunda suna tsafe-tsafe yana nan. Tsafe-tsafen su in sun tashi sai su takura mai je ya kama. Tsafe-tsafen su ne asirin sun asirin su sun je sun ga wancan ya ce musu eh, wannan ya ce ba gaci yanzu ba, an ce zai kama, an ce a sun zo wani ya ce ya lallabe ya hana shi, sun hana shi, sun ce abun bai kambala ba.
Ba fa hana shi aka yi ba, 50,000 aka sa musu a Kano, kuma yaron zai fito dambe, kana ji na?
50,000 da Allah, ka daina faɗin 50,000.
A'a.
In za su mai masu mai su sa kuɗi masu ɗauka, saboda in ya sha wuya dan kuɗin nan zai je ya ɗan jiya jikin shi, ka gane? Amma dubu suna magana, kana dubu magana 50,000, 50,000 mi.
To yanzu misali Alai Suleiman, yanzu misali kaga yaron fa inda ya fusata yake so ya damban nan, da ya fusata ba dan Allah ya sa an kira shi je karɓi maganin ciwon kansa ba a Abuja, ai da damban da tuni ma an yi shi an gama jiya.
Allah ya taimake shi. Mu yan uwan shi Fulani ba za mu yi kuka ba, Allah ya taimake shi. Allah ya ƙwace shi, ba za mu yi kuka ba, mun rasa ɗan uwanmu. Haka ne?
Au yanzu kana tunanin wa idan Alƙanin Bello ya kama shi ba zai ji da daɗi ba kenan?
Wallahi wallahi ba zai ji daɗi ba. Na rantse da Allah da halicce ni ba zai ji daɗi.
To tsaya Alaisala, kakka manta fa haka kuka cika baki a damban Alƙanin Bello da Bahagon Mai Bulala, kuma ƙarshe Bahagon Mai Bulala ya zo bige Alƙanin Bello. To
Ni wannan kisan na ni na ji ciwo, amma ka san miye?
Eh.
Wani ɓangare ba zan ji ciwo saboda wannan wasan ai ci yaron ya zo ya faɗa ya ce wasan nan da za a yi ba da shi yake, ba da shi za a yi wasan da ba, haka ne?
Eh.
To Allah da ya kawo an Bello tsotsai sai ya ce a yi da shi.
Eh.
Sai Allah ya kawo ya ba wancan sa'a.
Eh.
To kaga wannan da shi ma da a ce an wai takana aka ce maza ya taso ya zo.
Eh.
Aka zo aka tilasta su dole su yi. To wannan ma zan ce eh an yi, amma wannan ai in mutum Allah riga baka sa wannan sa'a ce Allah riga ba shi. To sa'a, amma shi wannan ai da ba da niyya ya ce shi da kanci ya fara ce ba da shi zai yi wasan nan ba. Ba da shi zai wasa. Shi ƙanin Bello ce eh da shi zai yi wasa.
Eh.
Aka hito ba matsala. To kaga ita sa'a sa'a ce, in tunda Allah ba shi sa'a ya buge shi, kaga ya buge shi.
To yanzu dai Alai Sule a ƙarshe ku bawa, ko kuma ce kai yanzu a mazauninka na Saudi, a mazaunin Saudiya, ka bawa kudawa haƙuri, ka ce yaron nan fa wallahi Zazu tun da lokacinsa ne, ka lallaba shi kai ya dawo ya zo ya kama Alƙanin Bello.
A'a, ni ba zan faɗi wannan maganar ba. Ni dai abin da zan ce wa mutane su daina sa tilasta wai mutum sai sun gama kashe mutum sannan su tilasta ka kama shi. Duk wanda ya zo riga zai kama ka kuskura ka kama, kai dai ka tilasta sai ka dambe da wani nan.
Eh.
Yo muna kallo fa a gida lokacin da ban zo ba ina kallo fa, muna da ƴan dambe, muna da ƴan dambe ba ba mu da su, muna ina ganin su ana fara mutum a mu kai wasa wuri kaza.
To yanzu misali na ji daɗi da kai wata magana, kana ji na? Akwai ɗan wasan ka Dogo na Karkarna, tunda ɗan area ka ne, Dogo na Karkarna ya zo ya kama Dogo Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara ya halaka shi, ya kake gani tun daga kisan da Dogo ya masa har yanzu bai dawo dan ba?
To ai ka san shi Dogo ga tsayi iya tsayi, to dubara ce babu.
Eh.
Bai kwaru ba da wa bai kwaru ba, Dogo ga iya tsayi iya tsayi.
Eh.
Ga Allah ya ba shi.
Shi kana ganin Dogo na Karkarna wato bai da dabara?
Hello? Ai shi kenan. To, masu kallon mu dai a wannan lokaci kuka ji tattaunawa mu da Alai Sule wanda yake garin Saudiya, wato dan Najeriya mazaunin garin Saudiya, garin Karkarna. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu, Allah da kowane lokaci za ku dinga jin mu da ma sauran mutane wanda suke ƙasashen waje, muna tattaunawa da su akan wato wasan gargajiya a faɗin Najeriya. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu.